Akwai yan uwa suna ta kira, suna ta jajantawa kan abin da ya faru ɗin nan. To saboda haka yan uwa da yawa da masu addu'o'i da sauransu, muna godiya, Allah saka da alkhairi, kuma fatan da ake ce na alkhairi Allah ya tabbatar. Yan uwa da yawa suna ta addu'a, kuma Allah ya saka da alkhairi. Akwai abubuwan da nake son dan ja hankali a kansu yan uwa, musamman yanayin da muka samu kai a cikinsa, wanda mun fara bayani satin da ya wuce kan yanayin da al'umma take ciki. Kowa ya sani ana cikin matsi, ga yadda al'amura suka taɓarɓare, ga abubuwa sun yi tsada da sauransu. To ba shakka akwai, kuma mu da yawa mun saba da abu ya faru sai shugabanni ne ko? Saboda su muna ganin su ne on top, su suke, su ne biye da himul amru ko? Lamarin dinin hannunsu. To ba shakka akwai abin da dole su za a tuhuma, ba shakka. Amma kuma akwai wani abin da mu muke janyo kanmu da kanmu. Eh, mu muke janyo kanmu da kanmu. Yanzu kwanan nake kafin tafiyan nan nake jin ana cewa ai mai ya kai naira 700 da wani abu a garin Kano. Ko ba gaskiya ba ne? Ba gaskiya ba ne. To ya kamata mu dinga nemo alkhairi ba sharri ba. Eh, mu dinga nemo alkhairi ba sharri. Amma babu shakka akwai abubuwan da ya kamata mu kalle su da kyau. Wasu al'amuran mu ne muke cutar da kanmu da kanmu, muke zaluntar kanmu. To kaga a duk lokacin da shi jagora ya zama wajibi, domin dama wannan abu ne sananne, manzo Allah sallallahu yana faɗa cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa da aka bashi shugabanci to mai kiwo ne, kuma sai an tambaye shi kan abin da aka bashi wannan kiwon. Sannan kuma ina so in tuna wa shugabanni su sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuni ya riga ya yi addu'a, ya ce ya Ubangiji, man waliya min amri ha ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani lamarin al'ummata ya tsananta musu, Allah kai ma tsananta masa. Duk wanda ya jibinci lamari na al'ummata ya sauƙaƙa musu, Allah kai ma sauƙaƙa masa. To saboda haka yan uwa mu sani al'amara makamanta irin wannan suna faruwa wani lokacin mu akan kanmu muke zalunta kanmu. Yanzu akwai abin takaici, abin mamaki, in ka zo labarin wala sai kai mamakin anya ko musulmai sa gwada irin wannan al'amarin. Yanzu ta nake dalar nan ita ake magana, dala na tashi, dala na tashi ko? Amma yanzu ka ji an ce wai mutum ne ɗan kasuwa zai je isa kuɗinsa, kasuwancinsa, misali dabbobi ke sayarwa, ko kasuwancinsa a abinci, kayan abinci ke sayarwa, wai sai je ɗauki kuɗinsa, maƙudan kuɗi, sai je sai dala da su, sai je ya ajiye, yana jiran dala ta ƙara kuɗi ya fito ya zo ya sai da ita ya samu riba. Wani wata ɗin al'umma muke cikin ta ne jama'a. Abin takeici da abin ƙara ban haushi da tashin hankali, wai a samu wai gwamna daga cikin gwamnoni a ɗauki giran a bashi na garinsa, wai ya ɗauki biliyan kaza a cikin kuɗin sai je sai dala wai ajiye. Abin takeici, yanzu wannan wace irin al'umma muke cikinta? Ka zo ka samu talaka ka nema su zaɓe ka, kuma sun zaɓe ka, amma wai da kuɗinsu za ka je kuma ka ɗauki abin da ka zo ka gallaza musu. Allah ya ƙyale ka. To irin waɗannan al'amuran ya kamata mutane su tsoron Allah. Wallahi kowa ya san almutakir mal'un, duk mai itikari la'ananne ne, wannan nassi ne na manzon Allah. To itikarin nan ai dama ana magana itikarin abin da zai cutar da musulmai, amma yanzu ka je ka yi itikarin abin da ba ruwan musulmai da shi, ba ruwan mutane da shi, wannan ina ruwan da kai? Ina fatan gane. Amma ka je ka yi itikarin abin da ka san zai cuci al'umma, abinci ne, abin rayuwa. Yanzu misali an ce kaza ya karu, kaza ya karu, ana cewa dala ce, dala ce, dala ce. To dalan nan sai ka je ka tunda ita ce ƙarshen abin ko tashin ta ita shigo mai, sai ka je ka siye ta dan ka cutar da al'umma. Ai duk wani itikari ya shiga cikin ta, duk wani itikari ya shiga cikin ta. Wata musifa duk da ka nemo wallahi tana cikin wannan al'amarin. Abin takaici da abin mamaki, yanzu wannan musifin da ake fama da su, wato wala tanqutul mikyana wal mizana da Allah yake taba da labari akan sa, baka halakar da al'umma baki ɗaya. Saboda me? An sami wato tauyewa, an samu cutarwa a cikin al'umma. To yau kuma gashi wai yau a ɗauko a cuci mutane kan wannan, a ɗauko a cuci mutane kan wannan, an ɗauki dala an je an ɓoye kawai don a samu a cutar da al'umma. To muna roƙon Allah duk irin wayannan mutane wanda ba aikin su ba ne ba, wanda suka yi da niyya baka, Allah ka sa sai sun tara dalas, Allah ka ruguzo da ita gaba ɗayanta albarkacin annabi Muhammadu. Allah ka ruguzo da ita gaba ɗaya a ta koma ma ƙasa da naira. Wa ma zalika Allah bi azizin. Eh, wannan bai fi ƙarfin Allah ba. Dama kuma can ai dalar naira ba ta fi dalar ba, ba daga baya ne aka zo aka kakaba mana al'amara ba. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki. Duk waɗanda suke da mummunan ƙuduri akan al'ummar annabi, A ce ba za su sha jini ba sai jinin al'umma annabi, to Allah kai mana maganin su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka akwai wannan ƙasa ta tana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske, saboda yadda aka taso za mu ji kowa mabambantan maganganu ana ta yi. An ta taso da zantuka kala kala, amma babu shakka akwai babban ƙalubalen da ya shafi al'umma baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki da taimakonsa. Allah ya kawo mana ɗauki da taimakonsa. To wannan ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu na magana da nake son na yi shine magana ta haɗin kai tsakanin musulmai. Babu shakka ba abin da musulmi suke buƙata a yau irin neman haɗin kai. Shi sa Allah ya saka wa Dr. Ahmad Gumi. Malam Dr. Ahmad Gumi muna da saɓani da shi da yawa, kowa ya sani. Domin shi ɗan izala ne, mu 'yan ɗariƙa ne. An fahimta? Amma har yau mu a gurinmu musulmi ne shi. Ina fatan gani. Zantukansa wanda yake cewa ya kamata a haɗa kai, ba abin da zai ci ƙwace mu a ƙasar nan irin haɗin kai. Wato kada mu damu da cewa wani kaza wani kaza, a mu yi ƙoƙari mu haɗu musulmai, musulmai zamanto mun haɗu tsuntsiya wajen ke, wato wa ta sami bi hablillahi jami'an da Allah yake faɗa. Ai iya bakin kwari a haɗu. Wani yana kaza, wani yana kaza, wannan tsakanin ku, amma dai dan uwana ne, ina jin sa a jikina cewa dan uwana ne. Yana da fahimta sabanin tawa, wannan dama an yi tsakanin Maliku da Shafi da Ahmad Hanbal da Abu Hanifa, an yi kai tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar, an yi tsakanin wato Abdullahi bin Umar da Abu Huraira, an fahimta ko? An yi tsakanin Abu Zar Gifari da Abu Huraira, an yi tsakanin wato Sayyidina Abu Zar Gifari da Muawiya dan Abi Sufyan, an yi ga sahabbai nan tili, wane ya saba da wane, wane ya saba, amma ƴan uwantaka ba ta rabu ba. To haka ake buƙatar dan adam yayi. Ina da saɓani da wani, amma musulunci na ya lallabe komai. An gane? Kuma abin takeici dan Allah, za mu ji zancen da Young Sheikh yayi a lokacin da aka yi maulidin ƙasa, da zancen da shi malam Dr. Gumi yayi, za mu ga an ka duba ai ba bambanci. Amma da ke an taje zaune tsaye suna nan, sai aka ɗauko na Young Sheikh aka ce eh abin da Young Sheikh ya faɗa daidai ne. Sai kuma aka ɗauko na shi Dr. Gumi sai aka dinga caccakarsa kuma. Wai ba nasu ne dan ƙungiyar dan nasu ne dan ƙungiyar su, amma suna caccakarsa ba daidai ba. To mu duk muna goyon bayan su duka baki ɗaya guda biyu, da shi Young Sheikh ɗin da shi Dr. Gumi, wallahi duk muna goyon bayan su. Domin wannan shine haɗuwar musulmai a zauna a samu daidaito al'amura. Amma ba haka ba komai in ka zance musulmai a ƙasar nan mu ne koma baya a cikin al'amura. Za ga mun zamanto gusa an ko gusa isai ne. Sannan ba za mu tsaya mai abin da ya kamata ba. Kullum sai rigima tsakanin wane, wane ya zagi wane, wane ya ci mutuncin wane, waye an yi wane da shi da sauransu. Yanzu ka kalla abin da ke faruwa yanzu. An ɗauko Albanin Zariya ya zazzagi, ya yi magana kan Shehu Ibrahim, ya yi masa ƙazafi. Su kuma wasu sun ɗauko suna ta maganganu a kansa. Ana ta, an ce, su, abin takaicin shine, an ce, to shi malam Albanin Zariya ya rasu. A'a, to shi wanda yake magana kansa kuma fa yana da rai? To wannan shine babban tashin hankali. Da duk za mu yi haƙuri da Albanin Zariya da wanda ya zaga duka sun koma ga Allah. Ko ba haka ba? Yawwa, sai mu ƙyale su kawai lahawa kasabat. Sai mu haƙura mu kuma mu je mu ikata sabon alheri namu. Mu ga da me za mu cika. Amma duk ban yi wannan ba mun zauna muna targima a junanmu, muna abin da ba zai amfane mu ba. Yanzu a cikin wannan rigimar tasu da rigingimin nan da ake yi na yau a zagi wannan, gobe a faɗi wannan da mummunan magana, gobe a faɗi wannan, gaya min inda za ka gyara sallarka a ciki, gaya min inda za ka gyara tauhidinka a ciki, gaya min inda za ka gyara wata ibadarka a ciki. Amma ƙwarewa ne zaki, ƙwarewa ne faɗin maganganu akan bayan Allah na gari. Saboda ni wato Dr. Ahmad Gumi muna goyon bayansa 100%. Musamman kaga da can ya fara da 'yan ɓangaren Shi'a, daga baya ma da ya ga sun azama wuta su mutanen nasa, sai to ai ba ma nan ba, har 'yan ɗariƙu ba dai kafarta ba ne, to mun daina kafarta ku. In ji ma amalan Ahmad Gumi, dan me ba za a goyi bayan sa ba cikin wannan babban aiki da ya ɗauko? Kuma wannan babban aikin ya ce aikin babansa ne, aikin Malam Nasir Kabara ne, aikin Sheikh Ibrahim Sale ne Maiduguri, idan gaba su wasu sun rasu amma ga sanan wasu da ransu a ciki. To kuma shikenan kawai sai a zauna ita abubuwa, wannan ya ce, wannan ya ce. Kuma ni kullum ina ja hatta da masu cewa ba su yadda a haɗa kai ba daga cikin yan dariƙa, wallahi ba su, kamar gani nake ba su da wayo. Kai a gurinka shehunanka sun gaya ma ka kafarta wani ba aikinka ba ne. Ko? Ma'ana a gurinka wa'yancan musulmai ne, su kuma suna kallon ka kafiri. Yau sai suka ce a zo a haɗa kai, dan Allah ba su sauko daga nasu ra'ayin sun yadda kai musulmi ba ne yanzu? To me yasa ashe ba kai ne aula da ka samu riba ba? Me zai cutar da kai a ciki? Amma kawai shikenan, a wasu kawai suna nan sun su ganin suke yi. Ko da yake daga masu cewa ba su yadda ai sulhun ba, ina fatan gani, Su ne irin wanda kullum aikinsu raddi, suna raddi, suna sa account number a cikin platform. Ko ba gane ba? Ana raddi ana sa account number. Kaga mai wannan aikin yaushe zai yadda a ce musulmai su haɗu? Domin ran da musulmai suka haɗu, sana'a ta ƙare. Shi sa kullum muke rigima cewa muke taɓaɓatun cewa gwamnati ta taimaka ta duba irin waɗannan mutane a nema musu aikin yi. Dan ba ɓangaren su ba ne. Akwai wanda ɓangaren su ne, aikin su ne suka tashi suka gada iyaye da kakanni. Yanzu kamar shi Ahmad Gumin, yanzu ba gashi ba. Da can da ake ganin abubuwansa da zafi da zafi, yanzu ba gashi alhamdulillah da kansa gashi ya sassako ba, yana fito da abubuwa. Kuma dama shi bai fita ba daga barin abin da muke karantarwa na malikiyan nan. Ya ce shi lallai malikiyan nan sai an tsaya a kanta. Duk ba tsaya abin da ba tsaya akan mazhaba ba to an shiga matsala. Amma gashi yau su kullun rigima su ai ta rigima da wannan abu kaza, ai ta rigima da wannan abu kaza. Saboda kamar muna goyon bayan su 100%. Yan uwa, a ji tsoron Allah, a dawo a haɗa kai. Wallahi annabi ba zai farin ciki da mu yayin da kullum muke raba masa kan al'umma ba. Annabi ba zai farin ciki da mu yayin da kullum mun kori wannan, mun kori wannan. Annabi kira yake fa yassiru, yanzu mun karanta cikin hadisi ko? Yassiru wala tu'assiru. Ku sauƙaƙa mutane kar ku tsananta. Haka annabi ke wa bashiru wala tunfiru. Ku yi mutane bishara, kar a dinga wato muzantu ana zautar da su. To dan me za mu zo mu matsa kan ƴan uwa? Saboda haka wannan ƙoƙari da shi Dr. Gumi ya ɗauko, muna roƙon Allah, Allah ya dafa masa baya. Eh, Allah kuma ya masa riko da hannu, Allah kuma duk ya haɗa mu baki ɗaya cikin wannan tafiya baki ɗaya, a samu daidaituwa cikin musulmai, a samu ci gaba, a samu improving. Dan Allah barku jama'a. Yanzu yau a zaton da muke yi mu talakawa cewa gwamnatin da ta hau tana da hannu wajen sa kunci cikin al'umma, dan Allah da bakin mu duk ya zama ɗaya, a ji ko ina da murya ɗaya ake yi, ba za a kawo sauyi ba a wannan lokacin? Ba za a kawo, amma haka sai ya zamanto mun shagala da kanmu, su kuma suna cin karansu babu baka. Wannan cutuwa ce ga mu, cutuwa ce ga al'ummar mu. Saboda jama'a mu tashi mu jajirce, mu san irin abin da yake gudana a tare da mu, mu kuma iya bakin ƙoƙarin mu, Allah kuma zai taimake mu akai. Imalu fa sallallahu alaihi wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah ka taimake mu akan wannan. Assalamu alaikum.